وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام مسلم ya ruwaito hadisi na 2867. Zaid bin Sabit yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba da labarin cewa wata rana manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbansa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Babu shakka hadisin ya tabbata. Zaid bin Sabit ya ce Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya gabatar da umarni ga sahabbansa, ya ce musu: ta'awwazu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Ku nemi tsarin Allah maɗaukaki game da sharrin fitintinu. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbansa, ya ce musu: ku riƙa neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin fitintinu, fitintinun da suka bayyana da ma waɗanda suka ɓuya. Zaidu bin Sabit ya ce nan take sahabbai suka yi aiki da umarnin manzon Allah. Annabi ya ce: ta'awwazu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Nan take sahabbai suka ce: na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Muna neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin fitintinu, fitinar da ta bayyana da ma fitinar da ta ɓuya. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2867. To duk sa'ilin da ka ji Annabi ya ba da umarni ga sahabbai, wannan umarni bai tsaya kan sahabbai ba, in dai kana cikin mabiyan Annabi Muhammad, matuƙar kana cikin masoyan manzon Allah. A duk sa'ilin da ka ji an ce Annabi ya yi umarni, to umarnin nan bai tsaya kan sahabbansa ba, har da kai. Domin Allah ya ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Maɗaukaki ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai hakika kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku, ku musulmai, game da halayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ba kowa yake iya koyi da Annabi Muhammad ba. Shi yasa Allah ya ce: liman kana yarjullaha wal yawmal akhira, sai fa wanda ke fatan ya samu rabo a wajen Allah a ranar tashin kiyama.
Wanda ke tsoron shiga azabar Allah a ranar tashin kiyama, wannan mutumin shi yake iya koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙarin biyayya ga manzon Allah. Dukkan masoyin Annabi Muhammad, dukkan mai da'awar biyayya ga manzon Allah, a duk sa'ilin da ya ji Annabi ya yi umarni, yakan yi ƙoƙarin riko da umarnin manzon Allah. Zaid bin Sabit ya ce Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbansa, ya ce musu: "Ta'awwazu billahi minal fitan ma zahara minha wa ma batan." Ku riƙa neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin fitintinu, fitintinun da suka bayyana da ma waɗanda suka buya. Zaid bin Sabit ya ba da labari cewa sahabbai nan take sun yi biyayya ga manzon Allah. Ya kamata mu ma mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu riƙa yin addu'a muna cewa: "Na'udhu billahi minal fitan ma zahara minha wa ma batan." Muna neman tsarin Allah Maɗaukaki game da sharrin fitintinu, fitinar da ta bayyana da ma fitinar da ta buya. Akwai matsaloli kamar guda 30 waɗanda ya kamata mu sani game da al'amarin fitina a karantarwar Annabi Muhammad. Fitina ta ƙunshi matsaloli da dama sun kai kamar guda 30, waɗanda galibin mutane da dama musulmai sun jahilci al'amarinsu. Nasihar da muke so mu gabatar ma ‘yan uwa musulmai, insha Allahu, a wannan rana ta 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1430, daidai da 16 ga watan biyu shekara ta 2009, kuma a wannan birni na Kumo, Allah Maɗaukaki muna roƙonka ka ƙara ma wannan birni albarka. Tunatarwa ce muke so mu yi ma ‘yan uwa musulmai akan matsaloli guda bakwai kacal cikin waɗannan 30. Abubuwan da ya kamata mu sani game da matsaloli na fitina a karantarwar manzon Allah. Da farko ya kamata mu sani, a duk sa'ilin da ka ji an faɗi kalmar fitina da kuma kalma ta bala'i da kalmar musiba, duk sa'ilin da ka zo kan wata kalma cikin waɗannan kalmomi guda uku a cikin hadisan manzon Allah ko ayoyin Alƙur'ani, yana da kyau ka sani ma'anarsu guda ne, babu bambanci a tsakanin fitina da musiba da bala'i. Ma'anarsu guda ne. Ana kiranta fitina saboda in ta samu musulmi takan girgiza imaninsa. Akan kira ta musiba don in ta tashi sauka ba ta tsayawa a kan mutum guda. Ana kiranta bala'i domin jarabawa ce daga Allah Maɗaukaki zuwa ga bawansa, amma baki ɗayansu al'amari ne guda. Da za ka binciki littafai da suke magana akan harshen Larabci, kamar Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, mujallar na 13, shafi na 317. Ko ka samu Alƙamusul Muhit, mujallar na 4, shafi na 254, za ka ga bayani akan fassaran waɗannan kalmomi suna da alaƙa da juna. Shi yasa malamai suke cewa dukkan wani abu da ya samu ɗan adam, matuƙar wannan abin ba shi da kyau, ana jingina masa kalma ta fitina. Ka duba Fathul Bari, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, mujallar na 13, shafi na 3. Duk wani abu da ya samu ɗan adam, ba ma musulmi kawai ba, abin da duk ya samu mutum, matuƙar wannan abin ba shi da kyau, ana kiransa da sunar fitina. Ba ma abu mara kyau kawai ba, abin da ayar Alƙur'ani ta tabbatar mana, duk abin da ya samu mutum a wannan duniya fitina ce. Ka duba Suratul Anbiya aya ta 35. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Kake ya ce wa nabluukum bishar fitna a cikin Suratul Anbiya, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
Muna muku jarabawa da sharri, muna muku jarabawa da alkhairi, kowannen su fitina ne, in ji Allah Maɗaukaki. Wa ilaina turja'un, gare mu ake mai da ku. Ashe kenan duk abin da ya samu ɗan adam, ko menene ya samu ɗan adam, alkhairi ne ko kuma sharri ne, ayar Qur'ani ta tabbatar mana cewa fitina ce. Idan alkhairi ya same ka, wannan alkhairin fitina ne. Idan sharri ya same ka, sharrin nan fitina ne. Allah Maɗaukaki ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Muna muku jarabawa da abubuwa guda biyu, mu yi muku jarabawa da sharri, mu yi muku jarabawa da alkhairi, kowannensa fitina ne. Shi yasa Ar-Ragibul Usfahani a cikin littafinsa Al-Mufradat, shafi na 371, yake cewa lidha fahiya bi hasabi ma yudafu ilaiha. Ita fitina baki ɗaya abin da ka duba ka gan shi a wannan duniya tana hawansa, domin idan alkhairi ya same ka fitina ne, haka ma sharri in ya same ka fitina ne. Akwai fitina ta rayuwa, akwai fitina ta mutuwa. Wannan dalilin ne yasa sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullahi dan Mas'ud, in ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, mujallar na 9, shafi na 218, Abdullahi dan Mas'udu yake cewa la yaqulanna ahadukum Allahumma inni a'udhu bika min al-fitna. Ya Allah, ina neman tsarin ka game da fitina. Abdullahi dan Mas'udu ya ce bai kamata musulmi ya yi addu'a akan haka ba. Kada ka ce, ya Allah, ina neman tsarin ka game da fitina. Abdullahi dan Mas'udu ya ce fa innahu laysa minkum min ahadin, babu wani mutum da zaka gan shi a wannan duniya illa wa huwa mushtamalun ala fitna, face rayuwarsa baki ɗayanta an duƙunƙune ta ne akan fitina. In ka ce ina neman tsarin Allah game da aukuwar fitina, wannan addu'a da kake addu'ar banza ce, domin rayuwarka baki ɗaya fitina ce. Abdullahi ɗan Mas'udu dai sahabin manzon Allah ne. Ka kuwa san sahabban manzon Allah sun fi mu sanin fassarar ayar Alƙur'ani. Ya ce kada ka ce ina neman tsarin Allah game da fitina, sai dai game da sharri na fitina, domin ita fitina ɗan adam baki ɗaya rayuwarsa an duƙunƙune ta ne a kanta. Ya ce li'anna Allah ta'ala ya ƙulu fi suratul Anfal, ga aya ta 28 ta suratul Anfal ta tabbatar mana da wannan hujja. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Me Allah ya ce a gaba?
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Abdullahi dan Mas'ud ya kafa hujja da ayoyin nan na suratul Anfali. Ya ce kada ɗayanku ya ce ya Allah, ina neman tsarin ka game da aukuwar fitina. Sai dai ka ce ina neman tsarin ka game da aukuwar sharrin fitina wacce take kunshe da sharri. Me yasa? Saboda rayuwar mutum baki ɗayanta akan fitina take. Ya kawo hujja da ayoyin da suke suratul Anfal. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa alamu, Allah ya ce ku sani ya ku musulmai, annama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyanku da ‘'ya'yanku ɗin nan su kansu fitina ne. To in ka ce ina neman tsarin Allah game da fitina, ya za ka yi da dukiyarka kuma ya za ka yi da ɗanka? Allah ya ce dukiyar da ya baka ɗin fitina ce, ‘ya'yan da ya baka su ma fitina ne. Don haka Arragibul Usfahani yake cewa ɗan adam baki ɗayansa rayuwarsa an lulluɓe ta ne akan fitina. Fitina tana zama kashi biyu. Akwai fitina da take zama ta alkhairi, akwai fitina kuma da take zama ta sharri.
Duk wata addu'a da kaji annabi ya yi yana neman tsarin Allah game da fitina, za ka samu ya jingina ta da wata kalma, imma fitnatul hayati ko kuma fitnatul mamati. Amma ita kanta fitina mutum bai rabuwa da ita, domin alkhairi ma fitina ne, in ji Allah Maɗaukaki. Wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna. Muna muku jarabawa da alkhairi a matsayin fitina, muna muku jarabawa da sharri a matsayin fitina, in ji Allah Maɗaukaki. Ashe fitina ba ta tsaya akan sharri kawai ba, hatta alkhairi shi ma yana zama fitina ga ɗan adam. Allah Maɗaukaki ya ce, wa'lamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyanku da ‘ya'yanku su ma fitina ne. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, don haka fa ayyukum ista'aza, idan dai ɗayanku zai nemi tsarin Allah game da al'amarin fitina, falyasta'iz billahi min mudillatil fitan, sai ya dinga neman tsarin Allah Maɗaukaki game da fitintinu da suke kunshe da sharri, fitinar da take batar da ɗan adam, domin alkhairi ma fitina ne, in ji Allah Maɗaukaki. Al'imamu Abu Dawud da al'imamu Nasa'i da al'imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama, sun ruwaito hadisin da al'imamu Hakim ya inganta a cikin Al-Mustadrak. Ka duba mujallar na 4 shafi na 189. Buraida, sahabin Annabi Muhammad, ya ba da labari yana cewa a zamanin manzon Allah yana da rai, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah ya yi mana huɗuba. Mu sahabbai muna zazzaune a masallaci. Manzon Allah yana kan mimbari, yana huɗuba, yana gabatar da jawabi da nasiha ga sahabbansa. Buraida ya ce fa aqbala al-Hasan wal Husaini, sai ga jikokin manzon Allah sun tinkari inda yake. Kasan gidan Annabi Muhammad yana jikin masallacinsa. Manzon Allah yana kan mimbari, yana gabatar da nasiha ga sahabbai, sai ga jikokinsa Al-Hasan da kuma Al-Husaini sun fito cikin gida, sun tinkari inda manzon Allah yake. Alaihima qamisani ahmarani. Buraida ya ce suna sanye da jajayen riguna. Ya afurani wa ya ƙumani, su tuntsire su faɗi kuma su miƙe, yara ne ƙanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, fa nazala, sai ya sauko nan take. Ya yanke huɗubarsa, fa akhadhahuma, ya taho ya kama hannayen waɗannan yara. Fa sa'ida bihim al-minbar, manzon Allah ya hau kan mimbari. A lokacin da annabi ya hau kan mimbari yana riƙe da waɗannan yara, sai ya ce masahabbai, sadaqallahu, Allah ya faɗi gaskiya a cikin Alƙur'ani. Allah ya faɗa mana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna wa in wallahu indahu ajrun azim. Lalle fa dukiyanku da ‘'ya'yanku fitina ne, Allah a wajensa ne ake samun lada mai girma. Na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Don haka yana da kyau mu sani, ita fitina ba wai sharri kaɗai ta kumsa ba a karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta alkhairi yana zama fitina ga ɗan adam. Na biyu, yana da kyau mu sani, aukuwan fitina ga ɗan adam tilas ne, babu makawa. Duk inda musulmi ya kai ga addu'a, wallahi bai hana fitina ta auku a kansa. Duk iya du'a'in da za ka yi, sai dai addu'ar da za ka yi, ka riƙa yin addu'a irin wacce annabi ya yi umarni ga sahabbansa, ku riƙa neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki game da fitintinu, sharrin fitintinu na ɓoye da kuma na bayyane, domin Allah ya maka kariya game da fitinar da take iya hallaka ɗan adam. Amma fitina a ce yau ka rabu da ita ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa ya faɗi wannan magana? Allah ke tambaya a suratul Ankabuti, a hasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
ولقد فتنا الذين
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Babu shakka ɗan adam bai rabuwa da fitina. Wa ya faɗi wannan magana? Allah da kansa a cikin Alƙur'ani. Buɗe suratul Ankabuti. Farkon sura Allah ya yi tambaya, a hasiban nasu, ba a ce a hasiban mu'minuna ba. Allah ya ce, shin mutane, ashe musulmi da kafiri duk sun shiga. Mutane suna tamani an yutraku, za a ƙyale su, an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna, su ce mun yi imani ba a jefa musu fitina ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, lalle haƙiƙa mun jefa fitina ga al'ummomin da suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, lalle fa tilas ne Allah ya san waɗanda suke faɗin gaskiya. Wala ya'lamanna al-kazibina, kuma lalle fa tilas ne Allah ya san maƙaryata. Jarabawa, fitina, musiba, bala'i ga musulmi, wannan abu ne wanda babu makawa, tilas sai ya auku. Kana jin wani hadisi shahararre wanda mutane suke yawan faɗansa, alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqabaha. Wai fitina tana bacci, Allah ya tsine mu wanda ya farkar da ita. Wannan hadisi duk inda ka ji shi ka tabbata hadisin nan ƙarya ne, bai tabbata daga Annabi Muhammad ba. Yaushe fitina take bacci? Kai kake bacci, fitina tana nan idanunta biyu. Allah Maɗaukaki ya ce sai mun jefa muku fitina, domin kuwa walaƙad fatanna alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace ku ai mun jefa musu fitina, yaushe ku za mu bar ku? Walaƙad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Allah Maɗaukaki ba zai taɓa barin ku ba sai ya ba ku jarabawa. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqabaha. Wai fitina tana bacci, Allah shi tsine mu wanda ya tada ita. Yaushe ta kwanta bacci? Ka duba Da'iful Jami'i Sagir, hadisin bai inganta daga Annabi Muhammad ba, hadisi na 424, hadisi ne mai rauni wanda ba shi da asali a littafan sunna. In ka duba Ighathatul Lahfan, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallad na 2, shafi na 161, haka nan littafinsa Al-Fawaid, shafi na 203, ya kawo wata magana ta al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Al-Imam Shafi'i yana cikin malaman sunna. Yana da wahala a ce an kira sunan al-Imam Shafi'i mutum musulmi ya ce bai san shi ba. Al-Imam Shafi'i fitaccen malami shahararre, masanin Alƙur'ani, masanin sunnonin Annabi Muhammad. Wani malami ya masa tambaya, gafarta malam, ayyuma afdalu lirrajuli, tsakanin abubuwa guda biyu wanne ya fi dacewa ga mutum? An yi makkana aw yubtala. Mutumin da Allah ya bashi imani a cikin sauƙi babu jarabawa, da kuma mutumin da aka saukar mar da bala'i kafin ya samu imanin. Domin mutane daban-daban ne ta wajen yadda suke samun rahamar Allah na imani. Wani kafin ya samu imanin sai ya rabu da aikinsa, wani Allah Maɗaukaki ya jefa mar jarabawa a kan matarsa, a dalilin imani ya rabu da aure, bi ma'ana aurensa ya mutu, wani ya rasa aikinsa saboda addini, saboda kulawa da aƙida, wani ya rasa ransa, misalin Ja'far bin Mahmud. Jarabawa tana nan iri-iri. Gafarta malam, mutumin da ya samu imani hakan nan kurum cikin sauƙi babu fitina, Allah bai jarabce shi cikin dukiyarsa ba, bai samu jarabawa ta sashin iyalinsa ba, bai samu jarabawa ta wajen sana'arsa ba, bai samu jarabawa a jikinsa ba, cikin sauƙi Allah ya bashi imani. Da shi da mutumin da sai da Allah ya jarabta shi kafin ya bashi imani, wanne ya fi? Sai al'imamu Shafi'i ya ce, la yumakkan hatta yubtala. Wa ya gaya maka ma za a samu imanin babu bala'i? Ina ma ka taɓa jin labarin nan? Babu mutumin da yake samun imani ba tare da Allah ya jarabci imanin nasa ba. Fa inna Allah habtala Nuhan wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammadan. Allah Maɗaukaki sai da ya yi jarabawa ga Annabi Nuhu alaihi salam.
Allah ya yi jarabawa ga Annabi Ibrahim, ya yi jarabawa ga Annabi Musa da Annabi Isa, bare kuma Annabinmu Muhammad. Waɗannan su ake ce ma'ulul azmi, manyan manzannin Allah Maɗaukaki. Allah bai bar Annabi Nuhu ba sai da ya masa jarabawa, ya yi ma Annabi Ibrahim jarabawa, ya yi ma Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammad. Falamma sabaru, lokacin da annabawan nan suka yi haƙuri, makkanahum, sai Allah ya tabbatar musu da imani. Yaushe kai kana zaune hakan nan kurun ka yi tamanin za ka samu imani cikin sauƙi? Al'imamu Shafi'i ya ce, fala ya zunnu ahadun, kada wani mutum ya yi tamani an ya khulusa min al'alami albatta, kada wani mutum ya yi tamanin zai kuɓuta daga raɗaɗi na jarabawan Allah akan imani. Don mutumin da ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, wallahi Allah bai barinsa sai ya mar jarabawa. Jarabawan nan tana zuwa sassa daban-daban, wani a masa jarabawa ta wajen aure, a dalilin aƙidarsa a ƙwace matan, wani a masa jarabawa ta hanyar sana'arsa, wani a masa jarabawa ta jikinsa. Allah Maɗaukaki ba zai bar ku ba baki ɗayan ku sai ya muku jarabawa. Allah ke gaya ma Annabi Muhammad a suratul Furqan, wa ma arsalna qablaka min
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ja'alna ba'dakum
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin, ya kai Muhammad, duka manzannin da ka ji labari mun aiko kafin zuwanka, waɗannan annabawan kaf da muka aiko su mutane ne kamar ka. Ba mu aiko wasu ba illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face mutane ne suna cin abinci yanda kake ci. Wa yamshuna fil aswaqi, suna tafiya kasuwanni, ana ta fafatawa wajen neman abinci. Yanda kake wahala ta wajen neman abinci, haka nan duk annabawan da suka gabata su ma suka wahala. Sai Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku ga sashi su zama fitina. A tasbiruna, shin ko za ku yi haƙuri? Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka dai ya kasance mai gani. Miji ya zama fitina ga matarsa, ita ma ta zama fitina gare shi. Ɗa ya zama fitina ga mahaifinsa, mahaifin ya zama fitina gare shi. Makwabci ya zama fitina ga makwabcinsa, shi ma ya zama fitina gare shi. Allah Maɗaukaki yana kallon ku. Haka nan jahili ya zama fitina ga malami, malamin ma ya zama fitina gare shi. La budda min wuqu'il fitan bainal muslimina, babu makawa tilas ne fitina ta auku tsakanin musulmai. Me Allah ya ce? A tasbiruna, ko za ku yi haƙuri? Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka dai yana gani. Kada ku yi tamanin za ku zauna haka tsakanin shugabanni da talakawa babu fitina, ba zai taɓa yiwuwa ba, in ji Allah Maɗaukaki. Tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin miji da mata, tsakanin ɗa da uba, dole sai an samu jarabawa, fitina sai ta shiga tsakaninku. A tasbiruna, shin za ku yi haƙuri? Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka dai yana gani. Na'udhu billahi min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Matsala ta uku, fitina iri biyu ce a karantarwar manzon Allah. Akwai ƙaramar fitina, akwai babban fitina. Ƙaramar fitina ita ce wadda bata iya raba ka da imani ba. Babban fitina ko ita ce wacce take iya raba musulmi da imaninsa. Wannan ya samu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alal misali, akwai hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Manaqib, Sahihu Muslim, Kitabul Fitan, hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, Allah shi kara masa yarda. A zamanin Sayyiduna Umar, lokacin Sayyiduna Umar yana khalifa, wata rana yake tambayan ‘yan uwansa sahabbai waɗanda suke majalisinsa, ya ce musu: ayyukum yahfazu qawla rasulillahi fil fitna, waye cikinku ya kiyaye wata magana da manzon Allah ya yi akan al'amarin fitina?
Sayyiduna Umar ya yi tambaya a lokacin yana shugaban musulman duniya, yana tambayan ‘yan uwansa sahabbai, ya ce musu, ko akwai wani daga cikinku wanda ya iya kiyaye wata kalma ta manzon Allah game da al'amarin fitina? Huzaifa ya ce, ana ahfazu, ni kam na kiyaye wata kalma da manzon Allah ya faɗa akan fitina. Kala sai ya ce masa, hati, innaka lajari'un, kai mutum ne mai ƙarfin hali, kana da ƙoƙarin kiyaye kalmomin Annabi Muhammad. Ba mu labarin abin da manzon Allah ya faɗa akan fitina. Sai Huzaifatu bin al-Yamani ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, fitnatur rajuli fi ahlihi, akwai fitina da take aukuwa tsakanin mutum da matarsa, in ji manzon Allah. Fitina takan auku tsakanin mutum da matarsa, in ma shi ya zama fitina gare ta ko ita ta zama fitina gare shi. Sannan wa malihi, Allah Maɗaukaki yakan sa dukiyar mutum ta zama fitina gare shi. Wa jarihi, Allah Maɗaukaki yakan sa makwabci ya zama fitina ga makwabci. Waɗannan kalmomi dukkansu na ji su daga bakin manzon Allah. Sai dai abin da annabi ya faɗa ya ce, tukaffiru has-salatu was-sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Idan ka zama fitina ga matarka, domin akwai mutumin da yake cutar da matarsa da gangan, matan nan ta zauna zaman aure zaman bala'i, da gangan mutumin yake cutar da ita, kaga mijin ya zama mata fitina. Akwai mutumin da makwabcinsa yake cutar da shi da gangan, akwai mutumin da yake amfani da dukiyarsa ya cutar da al'umma. Annabi ya ce waɗannan ƙananan fitintinu ne, idan kana sallah da kyau, idan kana kulawa da azumi, idan kana ba da sadaka, idan kana tsawatarwa in kaga ana abu mara kyau, idan kana umarni a yi mai kyau, waɗannan lada da Allah yake tara maka suna zama kafara gare ka game da cutar wanda kake ma bayin Allah. Lokacin da Huzaifa ya faɗi wannan magana, ƙala sai Sayyiduna Umar ya ce, laisat hadhihi, ni ba ƙaramar fitina nake magana ba. Ai wannan fitina ba ta raba mutum da imani ba. Ni fitina da nake so ka yi min magana a kanta in ka ji wata kalma daga bakin manzon Allah, walakin allati tamuju ka maujil bahari. Fitinar da nake so ka yi min bayani a kanta ita ce fitinar da take toroko, fitinar da take tumbatsa kamar kogi, fitinar da take raba musulmi da imaninsa. Ƙala sai Huzaifa ya ce, ita ma na ji hadisi daga bakin Annabi Muhammad a kanta. Allah shi ƙara musu yarda. Don haka babu shakka fitina iri biyu ce. Akwai ƙaramar fitina wacce ba ta raba mutum da imani. Wannan ita fitinan nan ayyukan da kake na lada Allah Maɗaukaki yana tara su, yana gafarta maka kurakuranka a dalilin su. Amma waccan fitina da take iya raba mutum da imani, wannan ita ce fitina mai ɗauke da haɗari. Lokacin da Huzaifa ya faɗa masa Sayyiduna Umar, ya ce masa lalle ya ji hadisi daga bakin manzon Allah game da fitina da take iya raba mutum da imani. Qala sai ya ce masa, ya amiral mu'minina, ya kai shugaban masu imani, la ba'sa alayka minha, ka daina ko damuwa, dan me kake tambaya akan irin wannan fitina? Ai hadisin yanda na ji shi daga bakin manzon Allah, kai kam ka tsira banda kai. Hadisin abin da yake nunawa fitinar ba za ta same ka ba. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da wannan fitinar akwai wata ƙofa da aka kulle. Ita wannan ƙofa an riga an kulle, don haka fitinar in ta tashi shigowa ba za ta taras da kai ba. Sayyiduna Umar yana da fahimta. Sai ya masa tambaya ya ce mar, yuftahul babu aw yuksar, wannan ƙofa da take tsakanina da fitinan nan buɗe ta za a yi nan gaba ko kuwa karya ta? Kala sai Huzaifa ya ce, bal yuksar, kofan nan karya shi za a yi, ba buɗe ta za a yi ba. Kala sai Sayyiduna Umar ya ce, zalika ahara Allah yuglaq, tunda kuwa karya ƙofar za a yi, to ba a sake kulle ta kenan har abada. Don haka tsakanin Sayyiduna Umar da babban fitina akwai wata ƙofa da Allah Maɗaukaki ya kulle, in ji Annabi Muhammad. Hadisin Huzaifatu bin al-Yaman yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Don haka fitintinu da ke iya raba mutum da imani ba su auku ba sai bayan mutuwan Sayyiduna Umar.
Domin Allah Maɗaukaki ya saka wata ƙofa mai ƙarfin gaske, wannan ƙofa tana tsakanin Sayyiduna Umar da wannan fitina. Amma Umar ya riga ya fahimci tawilin wannan hadisi, don haka yasa yake tambaya, shin ita wannan ƙofa buɗe ta za a yi ko karyawa? Huzaifa ya ce, yadda na ji hadisin dai karya ƙofar za a yi. Sayyiduna Umar ya ce, to ba a sake kulle ta kenan har abada. Lokacin da Huzaifa ya ba ma tabi'ai labarin hadisin nan, tabi'ai sun yi ƙoƙarin su yi tambaya, shin ko Sayyiduna Umar ya san abin da ake nufi da wannan ƙofa? To, amma ba su yi tambayan ba. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Masruq, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa ya tafi ya tambayi Huzaifatu bin al-Yaman, shin ko Sayyiduna Umar ya san tawilin wannan ƙofa? Sai Huzaifa ya ce, kama anna duna gadin al-laila, babu ko shakka Sayyiduna Umar ya san tawilin wannan ƙofa kamar yadda ka san kafin gobe akwai daren yau. Waye wannan ƙofa? Shi kansa Sayyiduna Umar shine abin da manzon Allah yake nufi. Bi ma'ana da zaran an kashe Sayyiduna Umar, to fitina mai girma za ta auku tsakanin musulmai wacce take iya raba mutum da imani. Ka duba littafin Ibn Kasir, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na 7, shafi na 170. Ibn Kasir yake cewa, wa kana ma akhbara bihi sadiqul masduq, abin nan da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata yadda annabi ya ba da labari. Faqad qutila Umar, ya kasance Umar dai kashe shi aka yi, yayi mutuwar shahada, wa kusiral bab, wannan ƙofar kenan da take tsakaninsa da fitina an karya ta, wa zaharatil fitan, daga bayan mutuwar Sayyiduna Umar fitina ta bayyana tsakanin musulmai, fitinar da take iya raba mutum da imani. Wa waqa al bala, lokacin bala'i ke aukuwa tsakanin musulmai, fa kana awwalu fitnatin zaharat hiya qatlul khalifatir rashid Zinnurain Usman bin Affan. Mutumin farko da aka yi masa kisan gilla shine Sayyiduna Usman, surikin Annabi Muhammad wa sallam. Yan tawaye suka taso daga ƙasar Iraki da ƙasar Misra, suka taho har birnin Madina, wa qataluhu wa huwa fi darihi, suka kashe shi yana cikin gidansa, radiyallahu ta'ala anhu. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Ashe dai kisan Malam Jafar bai zama na farko ba, akwai waɗanda وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Matsala ta huɗu, yana duk inda auku ce ga ɗan adam, babu wanda ke cin wannan jarabawa sai mutumin da ke da imani. Alkawari ne Allah Maɗaukaki ya yi, ba zai bar mu ba sai ya yi jarabawa gare mu. A Suratul Anfal ya ce, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض، ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون.
Liyamiza Allahu al-khabitha, lalle fa Allah sai ya bambanta mummuna min at-tayyib daga kyakkyawa. Lalle ne Allah ya jefa muku jarabawa domin a ware mutumin da yake mummuna ne daga wanda yake kyakkyawa. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din. A ranar alqiyama Allah ya tattara waɗannan munanan, ya tara su sassa akan sassa, fayarkumahu jami'an. Allah Maɗaukaki ya hautsuna su, fa yaj'alahu fi jahannama, ya watsa su a wutar jahannama. Ula'ika humul khasiruna, waɗannan ku su ne masu hasara, Allah shi kare mu. Wanda ya ci jarabawan Allah shi ke tafiya aljanna, wanda bai ci jarabawan nan ba makomarsa wutan jahannama, in ji Allah Maɗaukaki. Wajibi ne mu sani tilas ne a yi mana jarabawa, abinda ayar Ƙur'ani ta tabbatar kenan. Don haka fitina tana nan sauka akan musulmi.
Jarabawa ce daga Allah Maɗaukaki, wanda ya ci jarabawan nan ya tafi aljanna, wanda bai ci jarabawan nan ba makomarsa wutar jahannama. Ga hadisin manzon Allah da yake cikin Sahihu Muslim, hadisi na 990. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tu'rabul fitanu alal qulubi kal hasiri udan udan. Ana gindayo fitintinu ga zuciya ta ɗan adam. A kowace rana Allah Maɗaukaki yana bijiro fitina ga zuciyar ɗan adam. Yanda ka san ake saƙa taburma tsinke bayan tsinke, ɗaya bayan ɗaya, haka ake ɗauko fitintinu ana gindaya su ga zuciyar ɗan adam, in ji Annabi Muhammad. A ɗauko fitinar sha'awa a gindaya ma zuciyar mutum. Idan ka ci wannan jarabawa, fitinan son karuwa bai same ka ba, to sai a jefa ma fitina kuma babu mamaki na son murɗiya. Idan ka ci wannan jarabawa, to sai a jefa ma wata fitinar kuma, haka nan za a dinga yi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, udan udan, yanda ka san ana sakan taburma. Fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda. Duk wata zuciyar da ta buɗe kanta ta kwankwaɗi waɗannan fitintinu, to wannan zuciya ana sanya mata baƙar alama. Duk sa'ilin da mutum bai ci jarabawa guda cikin jarabawan da Allah yake masa ba, to Allah yana sa masa wata baƙar alama a zuciyarsa. Wa ayyu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatun bayda. Zuciyar da ta kyamaci wannan fitina kuwa sai a sa mata wata farar alama. Hatta tasira ala qalbaini, manzon Allah ya ce har sai duniya ta waye gari babu wani abin da ke cikin taface zukata guda biyu, abyaba misla safa, ko dai farar zuciya. Wannan zuciya an riga an mata jarabawa, an kawo fitina ta karuwa bata karɓa ba, an kawo fitina ta shaye-shaye bata karɓa ba, an kawo fitina ta sata da murɗiya bata karɓa ba. Idan mutum ya ci jarabawan Allah, to sai Allah Maɗaukaki ya buga hatimi a zuciyarsa. Wannan mutumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fala tadurruhu fitnatan ma damati samawati wal ardu. Komai girman fitina a wannan duniya, kuma koda a ce wannan mutumin zai zauna tsawon zaman duniya zuwa tashin kiyama bai mutu ba, dukkan wata fitina da aka gindaya ta ga zuciyarsa wallahi ba ta raba shi da imani, in ji manzon Allah. Wal akhar, ɗaya zuciyan kuwa, aswada murbaban, ta zama baƙaƙirin, kalkuzi mujahiya, ta zama kamar gugan da aka juya bakinta ƙasa, don haka wa'azin da duk ake yi bai shiganta. Yanda ka san guga in an juya bakinta ruwa bai tsayawa a cikinta, haka nan zuciyar mutum idan ta ƙeƙashe. Mutumin da bai ci jarabawan Allah Maɗaukaki ba, la ya arifu ma'arufan wala yunkiru munkaran, bai san mai kyau ba, bai san mara kyau ba, illa ma ushriba min hawahu, face abin da son zuciyarsa ya kwankwada masa. Wannan hadisi ne na manzon Allah. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Ighathatul Lahfan, mujallad na 2, shafi na 189, yake cewa wa ala haza, tunda ayar Qur'ani ta tabbatar mana fitina tilas ne ta auku ga ɗan adam a matsayin jarabawa, hadisin Annabi ya tabbatar mana cewa fitina tilas ne ta auku ga ɗan adam a matsayin jarabawa. Fa hal yumkin, yana da kyau mu sani, Allah ya yi alkawari, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ba zai bar mutane ba sai ya ware mummuna daga kyakkyawa. To tambayar ita ce, shin yana yiwuwa? Fa hal yumkin tamyizul khabith min at-tayyib biduni ibtila? Yana yiwuwa a ware mummuna daga kyakkyawa ba tare da an musu jarabawa ba? Labudda litamyiz min ibtila. Tunda Allah ya yi alkawari sai ya ware munana daga kyawawa, kenan babu makawa tilas a samu jarabawa ga ɗan adam. Fama yusibul mu'min fi hadhihi dar, abin da duk ya samu mumini a wannan duniya, min adalati aduwwihi alai, makiya su dinga shirya maka gadan zare, kaga keta iri-iri, mutane su yi ƙoƙarin cutar da kai.
Wa azahu lahu fi ba'd al-ahyan amrun lazimun. Ibn al-Qayyim ya ce wannan abu ne wanda dama babu makawa, babu dan adam da ke kuɓuta daga fitintunu na duniya. Wa huwa kal harri shadid wal barri shadid. Yana yiwuwa dan adam a ce yau ana sanyi shi ba zai ji ba, ko ko a ce ana zafi shi ba zai ji ba, wal amradi, ko ko mutum ya zauna babu rashin lafiya, wal humum, ko kuwa babu damuwa gare shi, wal gumumi, ko ko a ce bai samu takaici a rayuwarsa ba. Yanda ka san tilas a ji sanyi, tilas a ji zafi, tilas a ji yunwa, tilas a ji kishi, tilas a kamu da ciwo, tilas a samu baƙin ciki da takaici in dai ana da rai, to yana da kyau ka sani jarabawa gare ka tilas ne, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Fa hadha amrun lazimun lit-tabi'ati wan nash'ati al-insaniyya fi hadhihi ad-dar. Matukar kana da rai a duniya, to baka kuɓuta daga fitina, domin jarabawa ce da Allah Maɗaukaki zai maka, zai ma musulmi kuma zai ma kafiri. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce sai dai shi musulmi wannan jarabawa tuni yana sane da ita, domin ya tabbatar Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin ayoyi da dama, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadisai masu yawa. Na'uzu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Mas'ala ta biyar, da dama musulmai suna tamanin cewa fitina ba ta saukuwa sai ga wanda Allah yake so kaɗai. Idan Allah yana son ka shine sai ya saukar ma da bala'i ko musiba ko wata fitina. Mutane da dama suna da wannan kuskuren fahimta. Na'am, akwai hadisan da suka tabbata daga manzon Allah. Babu shakka, misali ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Marda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi yakan saukar masa da musiba. Idan Allah yana son ka da alkhairi sai ya saukar ma da musiba. Akwai wani hadisin kuma wanda manzon Allah yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda aka fi tsananta bala'i gare su su ne annabawan Allah, thumma salihun, sannan mutanen ƙwarai, thumma al'amsal fal amsal, wanda ya fi kamanta riko da sunna ya fi samun jarabawa mafi girma daga Allah Maɗaukaki. Annabawa sun fi kowa samun bala'i, in ji Annabi Muhammad. Mutanen ƙwarai suke bin bayan annabawan Allah. Wanda duk yake ƙoƙarin kamanta riko da sunnar Annabi Muhammad, za a samu ko yana samun bala'i mafi girma cikin al'umma. Akwai kuma wata riwaya ta al-Imam Tirmizi. Hadisin ya inganta, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 146, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, babban lada yana tare da babban bala'i. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu, shi Allah Maɗaukaki in yana son mutane sai ya saukar musu da bala'i. Faman radiya falahu riba, wanda ya yarda da hukuncin Allah Maɗaukaki ya samu yardan Allah. Wa man sakhita falahu sukhtu, wanda ya tunzura, ya kufula, ya fusata da hukuncin Allah Maɗaukaki, Allah ya fusata da shi. Waɗannan hadisai da dama sun inganta daga manzon Allah. Allah yakan saukar da musiba ga wanda yake son shi. Amma kuma yana da kyau mu sani, ba sharaɗi ba ne musiba ta same ka don Allah yana son ka. Musiban takan sauko a kanka kuma don Allah bai son ka, don ya zama jarabawa gare ka. Don haka yasa malaman sunna suke cewa a duk sa'ilin da fitina ta same ka, ko da tuntuɓe kai in ka bar gida, don Allah nemi guri ka zauna. In ji malaman sunna, in tuntuɓe ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi tunani, shin wani zunubi ne ma Allah a wannan rana? Domin duk sa'ilin da fitina ta samu ɗan adam, tana zuwa a siffa guda uku. Ko dai fitinan nan ta zamanto jarabawa ce gare shi don Allah ya tabbatar da tauhidinsa, ko kuwa wannan fitina ta zamanto Allah Maɗaukaki ya saukar masa ne don ya zama ishara gare shi, yana saɓa ma Allah. Wannan fitinar da aka saukar masa a matsayin wa'azi ne. Ɗayan biyu ne, ko dai fitinar Allah ya saukar maka ne don yana son ka, ya ƙara maka yawan lada saboda kai mai aƙida ne, ko kuwa fitinar ta sauko gare ka domin wani zunubi da kake ma Allah Maɗaukaki. Allah yana wa'azi da kansa, Yaya Allah ke wa'azi da kansa shine ya saukar da fitina ga ɗan adam. Idan mutum yana da imani, to yakan gane wannan fitina matashiya ce Allah Maɗaukaki yake masa. Ka duba Alhassanatu wasayyi'a, shafi na 44. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, walaisatil balaya wal masa'ibu ta'ti min ta'ati Allah wa rasulihi. Bala'i da musibu ba sa sauka wai don ana bin Allah da manzon Allah. Saboda Allah yana son mutane sai ya saukar musu da bala'i, ba wai haka abin yake ko da yaushe ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Kama yadhunnu ba'dul juhal, fa inna hadhihi jaza'u ashabiha khayra ad-dunya wal akhirah, ولكن قد تصيب المؤمنين بالله ورسوله مصائب بسبب ذنوبهم لا بما أطاعوا فيه الله ورسوله. Ya ce Allah Maɗaukaki yakan saukar da musibu, ya saukar da fitintinu, ya saukar da bala'i ga musulmai, ba wai saboda yana son su ba, illa saboda ya zamanto matashiya gare su, ya zama wa'azi gare su, domin kuwa sun yi wani aiki na zunubi, sun saba ma Allah Maɗaukaki. Ya kuma ba da misali, wa kadhalika mabtalu bihi min as-sarra'i wad-dharra'i waz-zalazil laysa huwa bisababi nafsi imanihim wa ta'atihim, lakin imtuhinu bihi liyatakhallasu mimma hum fihi min ash-sharri. Allah yakan saukar da musiba ga musulmai ba wai dan yana son su ba, saboda ya ƙara musu lada. Ya saukar da musiban nan ne saboda ta zamanto tunatarwa ga musulmai akan wani zunubi da suka yi na saba ma Allah Maɗaukaki. Misalin haka shine abin da ya auku ga sahabbai a yaƙin Uhudu. Lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu, manzon Allah ya tsaye da sahabbai wurare da dama. Kai ka tsaya a nan, kar ka tashi, kai ma tsaya can, kar ka tashi. Waɗannan mutane da manzon Allah ya tsaye da su akan dutse su zamanto masu tsaro ga sojojin musulmai, da aka fara cin nasara suka baro guraren nan da annabi ya aje su. Wannan zunubi da suka aikata na saba umarnin Annabi Muhammad, a dalilinsa ya ba wa kafirai nasara, suka gallaza wa musulmai. Bayan an gama yaƙin Uhud shine fa musulmai suke tambaya, yaya aka yi muna musulmai masu taimakon addinin Allah, addinin gaskiya, sannan mu samu irin wannan cutarwa a wannan yaƙin? Allah ya ba da amsa a suratu Ala Imran: awalamma asabatkum musibatu
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukaki ya ce har ma kuna tambaya ya aka yi kuka samu cutarwa a wannan yaƙi? Qultum anna haza, ta ina wannan cutarwa ta samu hanyar isowa gare mu? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ai sababin abin ya fito ne daga wajen ku kanku. Ba kun saba umarnin manzon Allah ba? A dalilin saba umarnin manzon Allah ya sa Allah ya saukar muku da wannan musiba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce don haka musiba takan zo a fuska biyu daga Allah Maɗaukaki ga musulmai. Musiba takan sauka ga musulmai saboda Allah Maɗaukaki ya ƙara musu lada. Sannan musiba takan sauko ga musulmai domin tunatarwa gare su akan zunubai da suke aikatawa. Ba wannan ce aya kaɗai da take nuna mana haka ba, akwai wata ayar ma da Allah ke cewa wala nuziqannahum min al-azabil adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wala nuziqannahum min al-azabil adna, lalle ne wallahi in ji Allah maɗaukaki, lalle ne za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa, ita ce azabar duniya. Kana nan da dukiyanka, sai dukiyar jarin ya karye. Kana da gidanka, ka gina shi, ka kashe kuɗi mai yawa, rana guda wuta ta ƙone shi. Kana da iyalanka, An yi tafiya, aka samu tsautsayi, musiba ta auku, aka ji raunuka, aka karere. Kana tafiya ka gwabza tuntuɓe, duk waɗannan musibu ne na duniya, in ji Allah Maɗaukaki. Dunal azabil akbari, kafin a kai ga babban azaba, ita ce ta ranar tashin kiyama. Lalle ne za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa kafin azaba mafi girma, ita ce ta kiyama. La'allahum yarji'una, da fatan ko za su gane kuransu su dawo ma gaskiya. Kai ne musiba ta same ka, abin da ake son ka da shi shine ka zauna ka yi tunani, anya kuwa ba na aikata zunubi, ba na saba ma Allah Maɗaukaki? Domin musiba takan sauko don ta zama tunatarwa gare ka. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Ighathatul Lahfani, mujallal na 2, shafi na 88, yake cewa inna ibtila al-mu'min kaddawa ilahu. Shi mutum idan yana da imani, musiba tana sauko masa ne a matsayin magani, ba domin Allah bai son shi ba. Kai kana tammani gobarar da ta samu gidanka, gidanka ya ƙone, motar da ka saya ka kashe kuɗi mai yawan gaske ta yi hatsari baki ɗaya ta lalace, ko kuwa dukiyarka kana da jari mai ƙarfi ya karye, sai ka koma tunanin ko Allah bai son ka. Ibnul Qayyim ya ce wallahi Allah yana son ka ne. Wannan musibar da ya jefa maka kamar kai ne baka da lafiya, sai Allah ya baka ƙwayoyi ya ce sha waɗannan, in ka sha zaka warke. Ina dalilin wannan misali? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce allati law baqiyat fihi, abin da yasa Allah ya jefa maka bala'i gidanka ya ƙone, kana wani zunubi wanda inda Allah ya barka akan wannan zunubin har ka mutu, makomarka wutan jahannama. To amma sai Allah ya turo gobara mai ƙarfi ta ƙone gidan. Da ta ƙone gidan, sai ka samu damar zama, har ma kana tunani, to shin me nake ma Allah? Cikin wannan zurfin tunani da kake, sai ka tuna wani zunubi wanda ka riƙe shi lokaci mai tsawo, ka ƙi ka tuba, ka ƙi ka bari ka koma ga Allah Maɗaukaki. Tunanin wannan zunubi ya zama alkhairi gare ka. Ibn al-Qayyim ya ce ashe wannan musiba magani ce gare ka. Aw anqasat sawabahu wa anzalat darajatahu. Babu mamaki da wannan musibar bata sauka gare ka ba har ka mutu kana zunubin nan, in an tashi a kiyama, ko da baka shiga wutar jahannama ba, in ka shiga aljanna, aljannar da zaka samu karama ce. To amma da musibar ta sauka gare ka, sai ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo cikin tunaninka, har ma ka gane akwai wani zunubi da kake ma Allah, ka kama istighfari, ka tuba, ka bar wannan zunubi. Kaga kenan in ka tashi a kiyama, baya ga cewa ka shiga aljanna, aljannar ma da zaka samu babba ce. Don haka wannan fitina da ta same ka magani ne. Fayastakhrijul ibtila'u wal imtihanu minhu tilka al adwa. Bala'in nan da Allah ke saukarwa ga musulmai yana fitar da cututtuka ne daga jikinsu. Wa yasta'iddu bihi li tamamil ajri wa uluwil manzilati inda Allah ta'ala. A dalilin fitina sai musulmi ya sake samun ƙarin daraja da kuma kusantar Allah Maɗaukaki. Wa ma'lumun anna wujuda hadha khairul lil mu'min min adamihi. Da za a tambaye ka, mutumin da aka saukar mar da fitina, a dalilin fitinan nan ya samu shiriya, shin fitinan nan alkhairi ne gare shi ko sharri? Me zaka ce? Inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, zaka ce fitinan nan alkhairi ne ga wannan mutum. Sai ya ce don haka fitina tana zama alkhairi ga mai imani, ba sharri ba ne gare shi, domin da fitinar bata same shi ba, da makomarsa ta yi muni a ranar tashin kiyama. Shi yasa Annabi ya dunkula wannan magana a cikin wani hadisi. Manzon Allah ya ce ajaban li amril mu'min, idan mutum yana da imani al'amarinsa yana da ban mamaki, in ji manzon Allah. Idan mutum yana da imani, to al'amarinsa yana da ban mamaki. In asabahu khairun, in asabatu sarra'u shakara, idan abu mai kyau ya same shi godiya yake, fakana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra'u, idan cuta ta same shi, sabara, sai yayi haƙuri, fakana khairan lahu, nan ma ya zama alkhairi gare shi. Ashe shi mutum mai imani, fitina tana zama rahama ne gare shi, alkhairi ne gare shi, ba sharri ba. Sai dai kuma Annabi ya kawo al-i'tiraf, yake cewa walaysa dhalika li ahadin illa al-mu'min, babu wanda ke samun wannan falala sai fa mutumin da ke da imani, mutumin da alkhairi zai same shi ya mayar ga Allah.
Mutumin da sharri zai same shi ya mayar ga Allah, domin Allah Maɗaukaki bai nufin bayinsa da sharri. Duk abin da ya saukar da shi ga mutum mai imani yana zama rahama gare shi. Wannan babu mai samunsa sai mutumin da ke da imani. Shi kuwa kafiri bai cin jarabawa. A Suratul Mu'minuna Allah ya faɗa mana, aya ta 76, ya ce: wa innal ladina la yu'minuna bil akhirah.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Walau rahimnahum.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
ولقد أخذناهم بالعذاب
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah maɗaukaki ka kara mana imani. Mutumin da ba shi da imani, fitina kullum sharri take zama gare shi. Innal ladina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su imani da lahira, wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun, waɗanda ba sa imani da ranar alƙiyama, su a ko da yaushe fanɗarewa suke game da tafarkin gaskiya. Fitina ta same shi, wannan fitina ba ta zama ishara gare shi, bai taɓa ganewa wannan fitinar Allah ya saukar masa da ita ne saboda ya masa matashiya akan zunubin da yake aikatawa. Walau rahimnahum, Allah ya ce da za mu tausaya musu, sai dai Allah ya ji tausayin kafiri da kuma mutumin da ke zama munafiki, sai dai Allah ya tausaya ya ɗauke mar fitina, amma fitinar ba ta taɓa zama ishara gare shi. To da za mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim min durrin, mu yaye musu wannan cutar da ta same su, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, qala wato ƙara tsunduma za su yi cikin wannan ɗimuwar tasu. Mutumin da ba shi da imani, fitina in ta same shi baya gane cewa ishara ce gare shi. Ko da Allah ya ɗauke wannan fitina, ƙara ci gaba yake da ɗimuwarsa. Allah ya ce wa laqad akhadnahum bil azabi, haƙiƙa mun kama su da azaba iri-iri, mu jefa mu kafiri gobara, mu jefa mu tsautsayi, mu kawo fitintinu iri-iri, famastakanu li rabbihim, ba su sadu da baga ubangijinsu, wa ma yatadarra'una, kuma ba su tawali'u. Kafiri bai gane gaskiya, kuma duk mutumin da fitinar duniya ba ta zama ishara gare shi ba, to makomarsa a ranar tashin kiyama ita ce fitinar azaba ta wutar jahannama. A Suratu Zariyati Allah ya ce qutilal kharrasun.
قتل الخراصون.
Alladhina hum
الذين هم في غمرة ساهون.
Me Allah ya ce?
يسألون أيان يوم الدين.
Yawmahum
يوم هم على النار يفتنون.
Zuqu fitnatakum.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Don haka duk mutumin da fitinar duniya ba ta zama ishara gare shi ba, makomarsa ita ce fitinar azaba ta wutar jahannama. Qutilal kharrasun, Allah ya la'anci masu shaci faɗi, kafirai waɗanda suke kirkiro ƙarya su jingina ta ga Allah, alladhina hum fi gamratin sahun, waɗanda suke cikin shagali, ana cikin ɗimuwa. Mutumin da ba shi da imani, rayuwar duniya ya sa a gaba, babu tunanin kiyama a zuciyarsa. In ma an masa wa'azi aka ce a tuna da lahira, sai ya ce ayyana yawmuddin, yaushe ne lahirar za ta zo, yaushe ne ranar hisabi? Allah ya ce yawma hum alan nari yuftanuna, kiyama kuwa ita ce ranar da ake jefa musu babban fitina akan wutar jahannama. Zuqu fitnatakum, ana cewa ku ɗanɗani fitinar ku, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan ita ce azabar da kuke ta ƙoƙarin neman gaggawan zuwanta a duniya. Babu shakka wanda fitinar duniya bata zama ishara gare shi ba, ta lahira tana zama makomarsa ita ce wutar jahannama. Na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Mas'ala ta shida, da dama suna tammani saukar musiba ko fitina ko bala'i shi kaɗai yake sa musulmi ya samu lada. Ba haka ba ne.
Dan fitina ta sauko gare ka, komai girmanta, baka samun lada. Gidanka ya ƙone ƙurmus, baka samun lada. Kai asaran mota, baka samun lada. Ya ake yi musulmi ya samu lada? Al-Izzu bin Abdussalam yana da wani littafi da ake kiransa Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Ka duba mujallar na farko, shafi na 126. Yace athawabu inna ma yakunu ala fi'lil abdi la ala fi'lillah. In kana so ka samu lada, sai ka yi aiki. Ana samun lada ne saboda an yi aiki, ba don Allah ya yi aiki ba. Idan gidanka ya ƙone, aikin waye? Aikin Allah. Ta za a yi ka samu lada akan aikin Allah? Idan ka samu tsautsayi, aikin waye? Aikin Allah. Ya za a yi ka samu lada akan aikin Allah? Ana samun lada ne akan aikin da shi ɗan adam ya yi, ba aikin da Allah ya yi ba. Don haka da Allah ya tashi yabon mutane masu imani, yake cewa su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sannan Allah ya ce ulaika
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Da Allah yake magana akan saukar musiba, bai yi yabo akan cewa musiban nan in ta sauka ana samun lada ga bayi ba. Waɗanda ya yi yabo a kansu su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Izzu bin Abdussalam ya ce, lokacin da musiba ta sauka gare ka, ita wannan musibar ba ta sa ka samu lada. Abin da ke sa ka samu lada a dalilin wannan musibar shine kalmar da ta fita daga bakinka da kuma natsuwar da take zuciyanka game da hukuncin Allah Maɗaukaki. Shin da Allah ya saukar da musiba gare ka, lokacin da kai tuntuɓe, me ka faɗa? Allah ya ce yana yabon alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda lokacin da musiba ta saukar musu sai suka yi al-istirja, suka ce lallai mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, bi ma'ana halitta ce ta Allah, mallakan Allah ne, abin da Allah ya ga dama zai yi da abinsa, dama shi ya halicce mu, abin da ya ga dama ko zai yi da halittarsa, sannan kuma ga Allah za mu koma, don haka babu zalunci, hukuncin da duk Allah ya mana akwai adalci a kansa. Idan ka faɗi wannan kalma, to lokacin ne kake samun lada. Shi yasa Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Al-Izz bin Abdussalam ya ce fama hasala lahum min salati Allah, a lokacin da Allah ke musu salati wa rahma, yake ba su rahama, wa hidayatihi, yake shiryar da su, yana musu waɗannan ni'imomi ne bi kaulihim, saboda sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba wai don musiba ta saukan musu ba. Fal istirja huwa sababun fi husuli ma dhukira, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya kawo samun abin da aka ambata. Don haka idan musiba ta sauka ba a samun lada akan wannan musiba, sai fa abin da kalma ta tabbatar, kalmar da ta hito daga harshen mutum da kuma nutsuwar da take zuciyarsa game da hukuncin Allah Maɗaukaki, a kansu ne mutum yake samun lada. Akwai hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin Kitabul Jana'iz, hadisin Ad-Dahhak bin Abdurrahman bin Abi Musa al-Ash'ari, dan sahabin Annabi Muhammad, ya ba da labari daga mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla li malakil mauti, Allah yakan kira mala'ikan mutuwa. Allah zai kira mala'ikan mutuwa, Allah ya san abin da duk ya auku. Sai ya ce masa ya malakal mauti, ya kai mala'ikan mutuwa, qabadta walada abdi, ka je ka amshi ran ɗan bawana, wane bawana ne, yana kulawa da bautana, sai ka tafi ka amshi ran ɗansa. Qababta qurrata ainihi wa thamarata fu'adihi, Bawa na wanda ke kulawa da bauta na, ka tafi ka amshi sanyin idonsa, ka tafi ka amshi moriyar zuciyarsa, domin babu ni'imar da tafi girma ga ɗan adam irin ta haihuwa. A lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran ɗan musulmi, ɗan mutumin da ke da imani, bayan ya kai ran ga Allah Maɗaukaki, Allah yana masa tambaya, ya kai mala'ikan mutuwa, wato ka tafi duniya, ka je gidan wane, shi wannan mutumin yana cikin bayina waɗanda suke kulawa da ibada ta, masu imani da ni, da ka tafi sai ka amshi ran ɗansa, ka amshi sanyin idonsa kuma moriyar zuciyarsa, abin da ɗan adam ya fi so. Haka ya auku ko bai auku ba, Allah ya san abin ya auku, amma Allah yana son ya yi wani hukunci, don haka ya yi tambaya ga mala'ikan mutuwa. Sai mala'ikan ya ce, na'am, babu shakka haka ya auku, na tafi duniya gari kaza, unguwa kaza, gida kaza, gidan wane cikin bayinka, na amshi ran ɗansa, ga kuma ran na kawo maka ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwan, fama ƙala, a lokacin da ka amshi ran ɗansa me kaji ya faɗa? Ƙala, sai mala'ikan mutuwa ya ce, hamidaka wastarja, a lokacin da na fitar da ran ɗansa daga jikinsa, wannan bawa naka nan take ya ce, alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce kalmar da ya faɗa kenan, ya ce alhamdulillah, kaga ya yi godiya ga Allah, zuciyarsa tana da nutsuwa da hukuncin Allah, bai jingina zalunci ga Allah domin ya amshi ran ɗansa ba. Sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, to Ibnu lahu baitan fil janna, ku je ku gina masa ɗaki a gidan aljanna, wa sammuhu baital hamdi, kuma ɗakin ma wannan gidan a yi masa suna gidan godiya ga Allah Maɗaukaki. Ashe ka gani, in ji Al'izzu bin Abdussalam, fahamduhu, ba wai mutuwar ɗan ne yasa aka samu lada ba, ai mutuwar ɗan fitina ce ga ɗan adam. A ce an amshi ran ɗanka, ai fitina ta same ka. To amma ba mutuwar ce ta zamanto dalilin samun ladan ba, fahamduhu, kalmar da ta fito bakinsa na godiya ga Allah akan amsan ran da aka yi na ɗansa, wastirja'uhu, da kuma cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da ya faɗa, huwa sababu bina'il baiti lahu fil janna, wannan shine dalilin da yasa aka gina masa gida a cikin aljanna. Wa tasmiyatul baiti, har ma aka yi ma wannan gida suna. Allah da kansa ya ce ku yi ma gidan suna da cewa Baitul Hamdi, gidan godiya ga Allah Maɗaukaki. Yana da kyau mu sani, fitina komai girmanta in ta sauka ga musulmi bai samun lada a dalilin saukanta, sai fa kalmar da ta fito bakinsa a wannan lokaci da kuma yarda da hukuncin Allah da ya yi a wannan lokaci suke sa ya samu lada a wajen Allah. Na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Mas'ala ta bakwai. Baya halatta ga musulmi ya roƙi Allah Maɗaukaki ya saukar da fitina gare shi saboda yana son ya samu lada. Domin duk sa'ilin da fitina ta tsananta ga musulmi, yana kuma yawaita godiya ga Allah da istirja'i, yana daɗa samun kusantar Allah da kuma ƙarin daraja a wajen Allah Maɗaukaki. Duk da haka nan malaman sunna sun ce, babu kyau musulmi ya jawo ma kansa fitina ko kuwa ya roƙi Allah ma ya saukar da ita, domin ita fitina baka san girman yadda za ta zo gare ka ba. Babu mamaki in ta tashi zuwa ta zo da girman da imaninka ba zai iya jure mata ba, don haka ba daidai ba ne ka roƙi Allah Maɗaukaki ya saukar ma da bala'i. Wannan ita ce aƙida ta malaman sunna. Dalili, akwai hadisai da dama, misali hadisin da ke cikin Al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, mujallar na 5, shafi na 405, yana cikin Sunan Tirmizi a Kitabul Fitan, babi na 67, hadisin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 613. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yanbaghi lil muslimi an yadhulla nafsahu, baya kamata ga musulmi ya kaskanta kansa.
Lokacin da annabi ya yi wannan magana, sahabbai ba su fahimce ta ba, suka ce: "Wa kaifa ya zulla nafsahu? Yaya za a yi musulmi ya kaskanta kansa?" Qala, sai manzon Allah ya ce: "Ya ta'arrabu min albala'i ma la yutiqu." Mutum ya bijiro ma kansa bala'in da ba zai iya jure mata ba. Babu kyau musulmi ya nemi saukan musiba, babu kyau musulmi ya tinkari bala'i, saboda shi bala'i yakan zo da girma wanda kuma babu mamaki imaninka bai iya jure masa. Don haka manzon Allah ya ce ba daidai ba ne musulmi ya kaskanta kansa ya aikata abin da zai raba shi da raguwar imanin da ya mallaka. Akwai hadisin da ke Sahihul Bukhari, Kitabu Tibbi, yana Sahihu Muslim, Kitabu Salam. Manzon Allah yake bayani akan annoba, ya ce: "Idza sami'tum bi ta'un bi ardin fala tadkhuluha." In kun ji annoba ta auka ma wata ƙasa, kar ku shige ta. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju minha. Idan annoba ta auka ma wata ƙasa kuna ciki, kar ku fita. Duk da cewa manzon Allah ya ce wanda ya mutu a dalilin annoba yana daidai da mutuwar shahada. To kaji an ce mutumin da annoba ta kashe shi ya samu ladan shahada, sai kaji an ce annoba ta auka ma wani gari kusa da ku, kawai sai ka tashi ka tafi. Kaga a nan ka kaskanta kanka, ka tinkari bala'i da kanka, abin da manzon Allah ya hana. Idan annoba ta auku kana nan inda kake, to falillahi alhamdu, in mutuwarka ta zamanto dalilin wannan annoba kana samun ladan shahada. Idan kuwa annobar ta auka ma wani wuri inda baka nan, to kar ka tashi ka je. Misalin haka shine hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Jihad, haka nan Sahihu Muslim, shi ma Kitabul Jihad. Manzon Allah ya ce: "La tatamannaw liqa al'adu." Kada ku ringa fatan haɗuwa da makiya Allah a filin yaƙi, saboda kuna son ku samu ladan mutuwar shahada. Wanda ya yi mutuwar shahada, Allah Maɗaukakin sarki yana ba shi lada mai yawa. Saboda jin yawan lada sai ka ce, "To Allah ka yi dalilin zuwan yaƙi." Manzon Allah ya ce babu kyau. Kar ku ringa fata, kar ku ringa roƙon Allah ya kawo yaƙi saboda kuna son ku samu daraja ta shahada. In ka tashi addu'a, was'alullah al'afiya, ku dinga roƙon Allah ya ba ku lafiya. Yaƙin ba sai kun roƙa zai zo ba, in lokacin zuwansa yayi zai zo. Walakin idza laqitumuhum, idan yaƙin ya zo kun haɗu da kafirai a filin fama, fasbiru, sai ku yi haƙuri. Wa'lamu anna aljannata tahta zilali suyuf, ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin takubba. Don haka ba daidai ba ne ka nemi zuwan yaƙi ɗin saboda fatan ka samu mutuwar shahada. Amma idan yaƙin ya taho, Allah ya nufe ka da mutuwa a dalilin wannan yaƙi, sai ka samu daraja ta waɗanda suka yi mutuwar shahada. Malamai suka ce don haka yasa babu kyau musulmi ya roƙi Allah Maɗaukaki ya kawo yaƙi, saboda manzon Allah ya tsawatar a kai. Babu kyau mutum ya tabbatar da wannan abu musiba ne ya kai kansa ciki. Mutumin da duk ya kai kansa ga fitina, to babu shakka wannan mutumin ya saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matsalolin nan guda 30 ne, wanda duk ya kewaye su da fahimta, to babu shakka ya samu cikakken fahimta na abin da ake ce ma fitina a karantarwar Annabi Muhammad. Mun yi bayani akan bakwai, babu mamaki gaba ku ji sauran abin da ya saura. Allah ya ce lokaci yayi. Ni dama abin da ya kawo ni garin nan shine in zo in gan ku, ku ganni, in muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka wa jama'an garin nan da ma musulmai da suke kewaye da garin nan. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa ma sunnar annabinsa Muhammad a wannan garin da sauran sassa na wannan ƙasa da muke ciki. Shugabanni da suke wannan wuri, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara ƙarfafa musu imani. Allah Maɗaukaki ya tsare mu daga aukuwar bala'i da za ta raba mu da imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Masha Allah.